Sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Kai tsaye daga bakin Aisha Aliyu taku nike cewa assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin fasahar marubuta, inda nike karanta muku littafi na mai suna Juyayyen Lamari, wanda ni Aisha taku ce na rubuta kuma nike shirin karanta muku shi daki-daki. A don haka sai na ce ku gyara zama domin jin yadda za ta kasance ta cikin littafin Juyayyen Lamari. Idan dai ba ku manta ba, a lokacin da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda kuka ji cewa nan ya tura mata tare da ce mata, "Na shiga uku, yau ki duba ki ga Aisha, wai ita ce da kanta take kirana da mayaudari wai." Nan Anta Halima ta ba shi haƙuri sosai, sannan ta ce ai dole Aisha ta haɗa kowa da ke cikin gidansu, sannan ta ambace su da sunayen mayaudara, domin abin da ake ƙoƙarin aikata mata yaudara ce ƙwarai. Nan ta kuma ce mishi ya je ya rarrashi Aisha, sannan ya kuma sanar da Aisha akan zuwa gobe da safe ita da kanta za ta yi wa Aisha magana ta musamman, sannan kuma za su tattauna sosai. Yanzu kuma za mu ci gaba daga inda muka tsaya a kashi na 10. A yi sauraro lafiya. Hakan ko aka yi, Asim ɗin ya sanar da Aisha, ita ma tana mai tsimayen sauraron Anta Halima zuwa goben. A cikin daren wayarsu suka yi Asim ɗin da Aisha sosai cikin kulawa da kuma tsananin nuna soyayya. Suna masu tausayawa junansu sosai, musamman akan yanayin da suke ciki. Kai ka ce ba su samu wata matsala a tsakaninsu ba a yau, saboda yadda suke ta hirarsu ta soyayya. A ta can ɓangaren Anta Azima kuwa, ai kuwa Salma gurin zama ta samu tun bayan da suka kwana a gidan sakamakon direban su da ya kamu da rashin lafiya. Salman nan ta yi zamanta, ko da su Asiya suka tashi komawa can gida, sai kawai ta ce ita fa a barta a nan za ta yi zamanta. Ita kuwa Anta Azima ko a jikinta, domin ita kanta ba wani iyawa ce da matsalolin ya Jamil ba, ballantana kuma a ce ta haɗa da wata matsalar Salma. A wata safiya ce ya Jamil ɗin ya tashi da rashin lafiya kamar kullum. Salman tun baya kulata, inda ta tashi a barci sai ta nufi har can babban falon shi domin ta je ta gaishe shi. Hakan ma yau aka yi, bayan ta tashi daga barci nan ta kintsa kanta tsaf, bayan ta ɗauro wanka ta ɗauki wasu uban turaruka masu ƙamshin gaske wanda ta yi takakkiyar yin odarsu daga can ƙasar Egypt, ta sanya a jikin kayanta, inda wanda za ta shafa a jikinta su ma duk ta bi ta kuma shafe jikin nata da su. Kafin ka ce me, tuni ta ɗauki wani irin daddaɗan ƙamshi mai tsananin daɗi da kuma ɗaukan hankali. Bayan ta gama shirya kanta tsaf, nan ta lalubo ɗan kwalin atamfar da ta sanya, sannan ta yi wani irin ɗaurin nan na ture ka gatsiya, inda ta coge ɗaurin a daidai gaban goshinta. Ai kuwa kada ka so ka ga irin yadda ta yi wani irin kyau a cikin kwalliyar atamfar da ta sanya. Tana gama shirin sai kawai ta nufa can harabar ya Jamil ɗin, sai dai kamar yadda ta saba samun shi zaune a falo yana kallon labaran safe, yau ɗin sai kawai ta ga bata gan shi a falon ba. Ita kuwa Anta Azima tana ta faman katokatan shirya yara su tafi makaranta. Nan Salman ta yanke shawarar doka uban sallama a nan cikin falon ya Jamil ɗin, domin ita a tunaninta ko dai yana can bedroom ɗin shi ne. Bayan ta yi sallamar sai ta ɗan yi kasake domin jiran ko zai amsa. Ya Jamil yana sane da ita kuma yana jinta, don dama bai daɗe da gama sakawa a cikin ran shi, inda yake ta faman cewa wai yau na ga Salma mai yarinyar nan bata zo ba ne, anya kuwa lafiya? Da jin yadda take ta faman doka sallama sai.
Kawai ya ji kanshi ya ƙara girma, har sai da ya ɗan yi jim ya yi shiru na ɗan wani lokaci, sai kuma ya fara tunani kada fa a ce ta zaci baya nan ne ta wuce. A madadin ya amsa, sai kawai ya ɗan yi gyaran murya. Ina, ita kuwa Salma ba ta ji shi ba, nan har ta juya baya za ta wuce. Sai shi ma ya Jamil ɗin ya kuma ɗaga murya sosai, inda ya kuma yin gyaran muryar. A wannan karan sarai ta jiyo shi. Da jin gyaran muryar tashi, sai ta yi maza ta nufa ƙofar bedroom ɗin. Ƙofar a kulle, nan ta ɗan ƙwanƙwasa ƙofar kaɗan. Muryar shi a daƙile can ƙasa ya ce, "Yes, waye?" Sai da ta ɗan saki wani uban murmushi ita kaɗai tare da washe haƙoranta na gaba, sannan ta ce, "Ni ce ya Jamil." A kuɓule ya kuma yin maza ya ce, "Ke cewa?" Cikin hanzari da ɗaurewa daga dariyar da take yi, ta maimaita a cikin ranta cike da mamaki. Nan ta ɗan sauke ajiyan zuciya. "Salma ce." Sai kawai ta kuma maida mishi da amsa kanta tsaye. Nan ya kuma wurgo mata wata tambayar, "To lafiya?" Cikin izza yake yi mata magana. Cikin ranta ta kuma cewa, lallai ma ya Jamil ɗin nan a dai juri zuwa rafi, wata rana tulu zai fashe. Nan ta ɗan gyara muryarta sosai ta ce, "Na gane ban ganka a falo ba kamar yadda na saba, shine nake tunanin ko lafiya kuwa." Nan ya yi taraf ya ce cikin hanzari, "Ba ni da lafiya." Kafin ya ankara har ta murɗa hannun ƙofar ɗakin, inda cikin sauri kawai ta tsinci kanta a gaban gadon da yake. Sosai shi kanshi yake mamakin irin yadda take ta famar rawar jiki a kanshi. Duk ta bi ta gama kiɗimewa. A gigice take cewa, "Subhanallah, menene ya same ka ya Jamil? Ina ganin ya kamata a kirawo likita ko kuma mu je asibiti ko?" Nan ta fara ƙoƙarin kai hannu bisa kan duvet mai laushin gaske da yake lullaɓe da shi.
A sashinmu na kasuwanci muna tare da
Aisha Aliyu Taku.
Sana'ar kifa?
Ina yin makeup, sannan salon, sannan kuma ina sayar da kayan kicin da kuma kayan decoration wanda ake ƙayata gida da su, ake sawa a gida kala-kala.
Ga dukkanin wanda ke buƙata fa, ta yaya zai iya samun ki?
Za a iya tuntuɓa na ta nambar waya kamar haka: 09061145657 a shafin WhatsApp ko kuma kira.
Idan mutum yana a nesa fa, ta yaya zai iya samun wannan kaya naki fa?
Shine abin da ya fi komai sauƙi, muna yin delivery zuwa duk inda mutum yake, ko kana cikin Kaduna ko ma wajen Kaduna, kai har ma wajen Najeriya.
Tabbas kuwa, wannan shi ake ce ma babban dama maganin nadama. A ƙarshe suke maimaitawa masu sauraro lambar wayan da za su iya tuntuɓar ki domin kira ko kuma neman oda na abin da za su saya.
Nambar wayar da za a tuntuɓe ni ko kira ko WhatsApp ita ce 09061145657.
Aka ce dai a bari ya huce shi ke kawo rabon wani. A don haka, ga dukkanin mai buƙatar waɗannan nau'ikan kayayyaki da ta zayyano, za ku yi tuntuɓar Aisha Aliyu Taku a ko ina kake ciki da wajen Kaduna domin samun garaɓasa. Kuma kar ku manta cewa ta sabke farashi na kayanta da take saidawa akan farashi mai sauƙi fiye da yadda kuke siya a kusa da ku. Sai kun zo.
Inda take ƙoƙarin janye duvet ɗin daga jikin shi a hankali. A kuɓule ya yi gaggawar bige mata hannu tare da cewa, "Bar mana Salma." Cikin tsawa ya yi maganar tare da yunkurawa, inda ya manna bayan shi a jikin gado. Cikin zare mata idanu ya shiga nuna ta da ɗan yatsa, sannan ya ce, "Get out." Nan ya kuma nuna mata hannu yayin da ya yi mata alamar inda ƙofa take. Gabaki ɗaya sai ta yi wani narai-narai da idanu, ta yi kalar tausayi a yayin da ta zuba mishi idanuwanta da suka ciko da kwalla. Cikin sanyayyar murya inda take kare mishi kallo ta ce, "Haba ya Jamil, wai me yasa baka da burin da ya wuce kaga kana yi min wulakanci ne? Dan Allah ka tashi mu je asibiti, domin wallahi ba zan iya jurar ganin ka irin wannan mawuyacin halin ba." Nan ya ɗan gyaɗa kai kaɗan, bai kuma daka mata tsawa ba, sai da ya ɗan saisaita muryar shi, sannan ya fuskanci.
Ta sosai. Gashi a ta wani ɓangare ga baki ɗaya ƙamshin turarukan da ta sanya sai faman addaban shi kawai suke ta yi a cikin rai. Sosai ya kuma fuskantar ta, sannan ya ce, "Ki je dan Allah." Cikin ƙara nuna mata inda ƙofa take yayi maganar. A daidai lokacin ne babban yaron su Habib ya zo gurin mahaifin nashi ya Jamil. Salman tana ganin Habib ɗin ta saki wata 'yar dariya tare da ɗan mai da hankalinta kan Habib ɗin, ta ce cikin fara'a, ta ce, "Habib." Shi kuwa Habib wani irin kallo kawai ya bi ta da shi, irin na alamar tambaya, ba tare da amsa mata ba. Nan ya ɗaura fuskar shi kan shi tsaye ya shiga tambayar mahaifin nashi abin da dama ya kawo shi. Bayan Habib ɗin ya bar ɗakin, kai tsaye ya nufa can kicin, inda a nan ne Anta Azima take. Ran shi a ɓace yana magana kamar wani wanda zai kai naushi, ya ce, "Mama, wai menene Anti Salma take yi a can cikin bedroom ɗin babanmu? Kullum fa sai ta je gurin babanmu kuma ta yi kwalliya. Wallahi mama, kada ki yarda da ita, domin na ga alamar." Cikin sauri Anta Azima ta yi maza tare da zare mishi idanu ta ce, "A kul, kada na kuma jin irin wannan magana mara ma'ana daga bakin ka, Habib. Salma ai yar uwar mahaifinku ce, ta iya yiwuwa wani abin ya kira ta ta yi mishi." Shi kuwa Habib gwiwar shi ce ta yi mishi wani irin sanyi, inda a cikin ran shi ya ce, "Allah sarki mamana, wallahi Anti Salman nan so take yi ta auri babanmu." Na Anti Azima ta mai da kanta inda ta ci gaba da aikin da dama can take yi. Sosai maganar da Habib ɗin babban yaron nata ya gaya mata, maganar ta yi mata ciwo sosai a cikin rai, duba da ko shi da yake yaro mai shekara 13 ya iya fahimtar wani abu. Sosai ta ji zuciyarta tana yi mata zafi, inda a take kanwarta Anti Ramla ta faɗo mata rai, wanda a yanzu ita kishiyar ce ma da ita. Nan fa ta lura gabaki ɗaya ma ba ta wani gane abin da take yi sosai. Gabaki ɗaya kawai ta ji ta gagara samun natsuwa a cikin zuciyarta. Kawai sai ta nufa can shashin Alhaji Jamil ɗin. A daidai ƙofar shiga ne sai kawai ta ci karo da Salma, fuskar Salma cike da murmushi sosai, inda take ƙoƙarin fita, ita kuma Anta Azima tana ƙoƙarin shiga. Salman tana ganin Anta Azima sai kawai ta haɗe rai sosai, nan da nan ta koma tamkar ba ita bace, fuskar ta ke cike da murmushi. Bata ce ma Anta Azima komai ba yau, ko yar gaisuwar ma Anta Aziman bata samu daga gurinta ba. Sosai Anta Azima ta bi Salma da wani irin kallon mamaki, nan hancinta ya kuma shakar da daɗin ƙamshin da Salman kawai take yi. A take ta ji gabanta yana wani irin faɗuwa sosai, jikinta a sanyaye kawai jefa kafa take yi, inda ta nufa can ɗakin ya Jamil. Nan ta yi sallama tare da tusa kai zuwa cikin bedroom ɗin ya Jamil ɗin kanta tsaye, inda a daidai lokacin ne ta same shi rataye da rigar wanka zai shiga bayi ya yi wanka. Kawai tsaye ta yi tana bin shi da wani irin kallo, fuskar ta san babu annuri ko kaɗan. Shi ma binta yayi da wani irin kallon mamaki cikin nuna alamar ko in kula, sannan ya ci gaba da yin abin da yake gaban shi, inda yake ta ƙoƙarin cusa kai zuwa ban ɗaki da dama can zai shiga. Nan ganin yanayin kallon da take yi mishi yayi yawa, sai kawai ya wurga mata tambaya, "Lafiya? Na gane kin shigo sai ka ce wacce aka koro, sai faman zare min idanu kawai kike yi." A kuɓule ta yi wata 'yar ƙwafa da ƙarfi, sannan ba tare da cewa komai ba ta juya baya ta nufa ƙofa, inda ta fita sannan ta wuce. Sosai ya tsaya yana mamaki, sai dai kawai ya ma rasa me zai ce, sai da ya ɗan girgiza kai sannan ya ce a cikin ranshi, "Lallai ma yarinyar nan." Nan ya tusa kai zuwa bayi inda ya yi wanka, sannan ya shirya tsaf domin zuwa asibiti, don har yanzu yana raina yanayin jikin nashi. Ita kuwa Salma har ta ratayo gyale, sannan ta riƙo wata 'yar ƙaramar fashion handbag wacce ta yi daidai da kalar kayan da ta sanya, inda ta zauna a falon Anta Azima. Kawai fitowar ya Jamil ɗin take jira sai su wuce asibitin tare. Kamar yadda ya ce mata a can bedroom ɗin nashi bayan ta addabe shi da uban tambaya yaushe zai je asibiti, sai kawai ya ce mata yana yin wanka zai wuce. Shine fa nan ta hau shirya kanta domin ta raka shi. Nan Anta Azima ta ji gabanta ya yi wani irin faɗuwa. Cikin sakanni kaɗan ta koya wa kanta ƙoƙarin dakewa, inda tana gama ƙarewa Salman kallo ta fahimci abin da Salma take ƙoƙarin aikatawa. Guri.
Ta Azima ita ma ta nema ta zauna domin ta gane wa kanta abin da take zargi. Aikuwa cikin mintuna kalilan sai ga ya Jamil ɗin nan ya fito daga turakar shi. Salma tana ganin shi sai kawai ta yi wani irin zabura, ta miƙe tsaye cikin hanzari, ta yi ƙoƙarin saisaita kanta da kuma gyara zaman gyalen da ke riƙe a hannunta, inda ta mai da shi kafaɗarta tare da nufa inda yake. Sai da ta tsare shi da wani irin mayan kallo, sannan ta ce a hankali cikin kulawa, "Let's go," wato mu je cikin harshen Turanci. Shi kuwa ya Jamil saurin ɗauke idanuwan shi yayi daga gare ta, ya kasa ce mata komai, sai dai kawai ya nufa hanyar waje. To masu sauraron mu, aka ce laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka a nan za mu jalin zamu wannan shiri na wannan lokaci. Duba da yanayin lokaci ta cikin shirin fasahar marubuta kuma a cikin littafin Juyayyen Lamari. Sai na ce ku biyo mu a lokaci na gaba domin tashi daga inda muka kwana. A madadina ni da na rubuta kuma na karanta muku shi daki-daki, Aisha Aliyu taku nake cewa mu huta lafiya. Sai dai kada ku manta za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta na zamani, wato social media, YouTube @AishaTakuHausaNovels, sai kuma TikTok Aisha Taku Writer, sannan Facebook Aisha Aliyu Taku, ko kuma ku tuntuɓe ni ta lambar waya kamar haka 09061145657. Na gode.